Bari in dawo gare ka, Awwal Rafsanjani. A rahoton Ilyasu Kasimu, mutane na barazanar ƙauracewa yin zaɓe saboda wahalar da suke sha ta tattalin arziki sakamakon ƙarancin naira da kuma mai. Shin ya kake kallon wannan lamarin?
Wannan babbar barazana ce ga samun yin zaɓe mai adalci da kuma inda 'yan Najeriya za su samu damar da za su zo su zaɓi shugabanni a ƙananan hukumomi a jihohi da kuma ita kanta ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka wannan tsari da aka fito da shi ba a yi tun farko daman muka fito da ƙasidar kan cewa wannan abin da aka fito da shi ba wai za a yi ne don tattalin arzikin ƙasa ba ko kuma don rage cin hanci da rashawa, amma kawai baƙar mugunta ce da azaba aka fito da shi don ta ƙare akan shi dai wannan talakan da yake fama. Saboda waɗanda ake cewa za a yi don su ɗin, su ba sa zuwa banki ma, suna daga zaune duk irin maƙudan miliyoyin da suke so da billions ɗin da suke so za a kawo musu har gida suna zaune. Saboda haka duk wani wanda yake tunanin cewa ya yi wannan abin wai don ya hana maguɗin zaɓe ne, wannan kawai yaudarar kai ne. Sa'an nan kuma abu ne daman da an yi shi ne kawai da rashin ma fahimta da rashin gane ma inda duniyar take da kuma yadda ma ake al'amura. Duk wanda yake da niyyar gyara a ƙasar nan, ba yau za a fito a yi maganan nan ba. Yau shekara 7.5, an doshi shekara 8, ya dace a ce an fito duk hanyoyin da za a tabbatar da kan cewa an daina sace-sace ko kuma an rage sace-sace, kuma idan an kama waɗanda suke yi a yi maganin su. To an yi burus. Idan mun fito mun ma ba da shawarar yadda za a rufe hanyoyin da ake yin magu-magu, sai a ringa adawa, ana zagi, ana cin mutunci. To yanzu wannan tsari da shi shugaban ƙasa da shi kuma babban gwamnan banki na ƙasa ya fito da shi, tsari ne na ƙauyanci na kuma kasa gane ma yadda za a tafi da ƙasar. Yanzu an sa mutane cikin ɗimuwa, cikin raɗaɗin rayuwa. Daman can ana fama da yunwa da talauci da rashin aikin yi da rashin abubuwan more rayuwa. To kuma aka zo aka kawo wannan tsari wanda kawai rashin adalci ne, wannan wanda aka yi shi ba tunani, babu fasaha, babu tunanin yadda za a tallafo jama'a daga cikin ƙangin da za su shiga. Saboda haka kamar yadda babban bankin duniya ya yi magana da kuma sauran ƙungiyoyi kala-kala, wannan tsari bai cancanta ba, bai dace ba, kuma zai ci gaba da tsoma mutane cikin wahala da ƙunci da fargaba da yunwa da talauci da kuma rashin yadda za a yi walwala da kuma a fito a yi ma zaɓen. Saboda da dama jama'a ba su da nutsuwar da za su ce za su zo su zaɓe ma, tunda suna neman yadda za su samu abin da za su ci da kansu da iyalansu. Kana da kuɗinka ba za ka iya fitowa da kuɗinka ba. Wannan ni ina ga kamar gaskiya ba a tsaya an yi tunani mai zurfi ba, kuma ba rashin jin shawara da shugabannin Najeriya ne.
To ko kuna fargaban cewa wannan zai sa mutane su ki fitowa yin zaɓen?
Hakika kam da dama akwai 'yan Najeriya da suna ga cewa wannan abun ya ba su haushi, ba za ma su fito su yi zaɓen ba. To amma abin da ba ma so, kada 'yan Najeriya su ji haushi su ƙi fitowa su yi zaɓen. Saboda idan ba su fito sun yi zaɓen ba, ba ta yadda za a samu shugabannin da muke ganin za su kawo adalci, za su saurari jama'a kafin su ɗau wani tsari da zai shafi jama'ar ƙasar Najeriya. Saboda haka ƙin yin fitowa a yi zaɓen ina da illa. Muna roƙon 'yan Najeriya su yi haƙuri, su daure a fito a yi zaɓen nan. Waɗannan mutanen ko sun ƙi ko sun so, nan da wata kaɗan za su tafi bayan da za su yi.
To shin wannan zai iya shafar ingancin zaɓen?
Idan mutane ba su fito ba, gaskiya zai shafi ingancin zaɓe. Kuma muna ta nuna wa mutane, muna ta nuna wa gwamnati kan cewa wannan tsarin da ta fito da shi, in ma dai da gayya take ne, to ta gane cewa wannan zai shafi sakamakon zaɓe da za a yi, wanda an kashe maƙudan kuɗaɗe don shirin wannan zaɓe, kuma ya zamanto ba a zo an samu abin da ake so ba. Dole ne 'yan Najeriya ya zamanto sun fito sun shiga wannan harkar zaɓe, an dama da su, sun zaɓi abin da suke so, kuma an faɗi gaskiya wanda ya ci. Amma idan aka hana su su fito su zaɓe kamar yadda aka fito da wannan tsari da ya sa mutane suna da haushi, suna jin haushi, ba za su iya fitowa su je su yi zaɓe ba saboda ba ma kuɗin da za su shiga mota ko kuma su yi wani dai abu da yake zai sa su iya samun damar da za su je ma su je su yi zaɓen. Ni ina ga cewa gaskiya ba a yi adalci ba, Kuma mugunta ce aka yi ta, kuma wanda yake tunanin cewa abin da yi shekara 30 da in kai da wuce, ina ga cewa zai sake maimaita shi yanzu, ko kuma wajen shekara ma 40, tun da Muhammadu Buhari ya yi irin wannan tsarin kuma jama'a sun karya, sun galabaita, jama'a da dama an ci zalunci, sun kawo kuɗaɗensu, wasu ma ba su iya canjawa ba, yanzu ma kuma abin da ake kenan. Saboda haka gaskiya ban ga dalilin da ya sa mutum zai ringa jin daɗin azabta jama'a ba.
To wani mataki ya kamata a ɗauka don ganin abubuwa sun daidaita?
Babban matakin da ya dace a ɗauka shine ko a ina a duniya ba lokaci ɗaya zaka ce ka canja kuɗi ka ƙi amfani da kuɗin da aka canja ba. Sai a ci gaba da karɓan tsohon da sabon a hankali a hankali, sai gwamnati ta zare, kamar yadda muka gani ai an yi a baya, kuma muna ganin sauran ƙasashe su ma suna yi haka. Dan me isa Najeriya ba za ta yi haka ba? Dan me isa kawai ake sha'awar bawa mutane wahala? Yanzu da dama waɗanda ake wanda yake abin da yake shafa wanda yake shafar su talakawa ne wanda suna da gumin kansu, kuɗin halak ɗinsu ne, ba kuɗin sata na gwamnati ba. Waɗanda suke satar kuɗin gwamnatin su ba su ma damu ba, saboda suna gida za a kawo musu waɗannan maƙudan kuɗaɗe sababbi. So saboda haka mu muna ga cewa dole ne a dakatar da wannan al'amari kan cewa ba za a karɓi tsohon kuɗi ba, a karɓa a ci gaba da amfani da su har a hankali, kuma a cire wato tsohon kuɗin nan daga circulation, daga amfani da shi da ake yi. Amma kuma dole ne gwamnati ta kawo kuɗaɗe a bankuna, a zuba kuɗaɗe a bankuna, kuma a ringa tabbatar da kan cewa ma'aikatan bankuna suna ba da kuɗaɗen nan ga jama'a.
To Malam Auwal Rafsanjani, muna godiya da kasancewa da mu.
To ni ma na gode.